Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.
Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Muhammad Abdullahi. Kamar yadda kuka sani, yau ma insha Allah na zo muku da wani shi ma offer ne, amma na MTN kawai ga masu amfani da MTN. Gaskiya wannan babban dama ne, amma kuma ka kasance baka amfani da MTN, wannan daman gaskiya ba naka ba ne. Sai zaka iya mana magana a comment ko kuma zaka iya mana magana a number waya kamar haka ta WhatsApp kenan, 09077264539. In ka mana magana, insha Allah za mu kawo ma irin na layin ka, ko kuma harka da ya shafi internet duka za mu iya kawo muku, da wasu harkoki dai kuna so da mu dinga kawo muku a wannan channel, za ku iya tambayar mu a number waya kamar wanda muka a number wayan da muka baku. Kawo mu je kai tsaye ga bidiyon. Wannan tricks da zan nuna muku, kuma ce wannan offer da zan nuna muku, to wannan offer ne ga masu yin MTN, masu yin MTN. Wannan offer kuma gaskiya ba wai kowane social media yake ba, iyakacin kawai abin da ya shafi YouTube da TikTok ne. In ka kasance kana YouTube ko kana TikTok, to wannan gaskiya offer naka ne, dan datan baya amfani a ina sai a YouTube ko kuma a TikTok. Ba kowane social wannan yake ba, ba kowane social bundle yake ba, ba kowane social media zai shiga ma ba. Kamar yanzu ka saye shi, ka zo kace zaka shiga Facebook, zai iya baka matsala, ko kuma zai iya cewa ma baka da data, ko irin WhatsApp haka, ko kuma wani website naka dai haka dai kana da shi, ba zai ka shiga ba. Amma dai in dai YouTube ne, zan tabbatar muku insha Allah a wannan bidiyon, ko kuma in TikTok kake amfani da shi, wannan gaskiya kawai ga masu yin TikTok da YouTube ne. In ka kasance kai kana yin TikTok ko YouTube, to wannan offer naka ne, zaka samu wannan makudan datan a kuɗi kaɗan, a cheaper price. To mu je kai tsaye ga bidiyon. Abu na farko zaka zo dialing ka ne ka shiga kamar haka. Kana shiga, ga wannan code ɗin da zan baka, *344#. To kafin kai dialing wannan code ɗin, kasancewa fa wannan tsarin da za a baka yanzu ina wannan tsari ne wanda sai ka canza tsarin ka. Kowane tsari kake ciki sai ka canza shi zuwa mPulse. Akwai wani tsarin su yanzu mPulse da suka ciro. To gaskiya in baka wannan tsarin, ba za su baka wannan offer ba. To dole ne sai ka yi migrating line ka, koma ya ne sai ka yi migrating to mPulse. To yanzu wannan shine code da zaka yi wannan canza wannan tsarin naka zuwa tsarin mPulse. To sai kuma yi dialing a MTN namu. Automatically muna dialing a MTN namu, zai kawo mana waje kamar haka, number one, join mPulse. Sai mu danna one mu join. Muna danna, kun ga ya ce mana ga ya dan kawo mana fuska kamar haka. To mu yanzu bari dai dan muku bayani akan shi kaɗan. Enjoy one week, ya ce mana enjoy one week free WhatsApp monthly. Ga nan su wani birthday reward ne, ga yanayin dai irin bonus bonus da suke ba da. Get more in kana so information kenan, zaka same su a wannan www.mtnng mPulse/mPulse. To wannan ta tafi website nasu ne, zaka samu information akan wannan mPulse din da yawa da kuma irin reward din da suke badawa. Amma mu yanzu tunda zamu canza layin mu ne, zamu zo one to migrate. To muna danna yanzu, muna selecting one, muna sa one ko automatically muna send haka, zai juya mana layin mu. To mu kun kalli yanzu mun dan samu matsala ne, bari mu sake yi. Kuma kai yanzu in kai ne ma ba za ka iya shiga, in ka ce ba za ka shiga ta wannan yadda na baka ba, za ka iya shiga ka *344# 344*1*1*1#. Kana dialing haka, zai kai ka direct kawai zuwa cikin wannan tsarin. To kun ga mu abin da ya ce mana hayu, ya ce mana you are already on mPulse, thank you. To mu already ma muna daga cikin tsarin. Kai kuma baka daga cikin tsarin, kana sa wannan code ɗin, automatically kawai zai nuna ma kai, zai wannan nuna ma kan cewa ka shiga tsarin ne. To gashi sun dan turo mana da message ma akan mu muna daga cikin tsari. To yayin da ka shiga wannan tsarin, saura kuma ka sayi data a ciki. Yayin da zaka sayi data kuma, ba wai zaka zo ka sayi data kamar normal da ka sani wani, zaka danna shi ma *344 kamar da yadda ka shiga wannan tsari. Kana shiga wannan tsarin, kun ga da na ce muku number one shine zaka join nasu. To yanzu number two shine special data bundle for mPulse webs ɗin nan. To muna shiga, to anan ne zamu kalli yanayin tsarukan data nasu. To sai mu shiga buy data. Muna shiga buy data, kun kalli ya ce this plan are for mPulse webs and apps. Wannan yana nufin wannan plan din a mPulse ne kawai, wasu wani tsare-tsaren ba su da shi. Kun ga number one ya ce mana 350 weekly, gashi nan kuma 1.2 gig 30 days, monthly da weekly kenan. Mu bari mu duba weekly nasu. Weekly nasu, kun ga muna shiga, ya ce mana you will be charged 50 naira for purchase of 350 MB weekly bundle valid for 7 days.
To wannan yana ce mana kan cewa in muka za su caje mu ₦50, kafin nan kuma za su sayar mana da 320 MB na sati ɗaya a ₦50, valid 7 days, wanda zai kai mu na wannan, zai kai mu na kwana 7 kenan. In muka danna 1, mun yi selecting kenan, automatically mun riga da mun yi selecting. Yanzu muna danna 1 kawai, 1 proceed kawai, shikenan mun riga da mun yi selecting. To yanzu muna danna 1, shikenan mun riga da mun siya in muna da balance. To yanzu kun ga muna danna 1, kun ga abin da ya kawo mana, ya ce "Do you want your 350 MB weekly bundle automatically renew every day, every 7 days?" Wanda in muka danna yes, yana ce mana kan cewa in dai har muna son kawai nan gaba daga mun saka ci kowane wannan kowane kwana 7 zai ringa siya da kanshi. In muka danna yes, to shikenan zai ringa siya da kanshi, wanda nan gaba ba sai mun zo nan mun siya ba. Number 2 kuma kun ga ce mana 1 to up to 1 inda kawai already wanda muka siya yanzu kawai a kashe take, sai mun sake zuwa nan gaba mun sake bin wannan process kafin za mu siya. To mu da ba kullum muke aiki da shi ba, ko kuma lokacin muna shiga wani social media mu, ko kuma wannan kaga ba kullum muke aiki da shi ba, ranar da za mu yi amfani da YouTube ko wani wannan, to shine za mu yi amfani da shi. To mu abin da za mu yi a daidai nan, sai mu danna 2, wanda kan cewa koyaushe sai mun zo mun siya kafin nan, ba zai siya mana da kanshi ba, zai siya mana auto renew ba. To sai mu yi selecting. Amma mu yanzu connection namu ya samu matsala, bari mu sake mu nuna muku na 1 gig din, *344#, kamar dai na azin dai ko me dai, duk wannan hanyar nasu ɗaya ne. Process din zaka bi ne ka je kawai ka ɗan yi selecting. Muna shiga, sai mu shiga number 2, special data, sai mu shiga number 1, buy data bundle. Yawa muna shiga da mun shiga number 1. Yanzu bari duba muku number 2 ko kalli shi ma tsarin su, monthly su kenan na wata ɗaya. To kun ga shi ma tsarin su sun ce ma a daidai na wajen "You will be charged 150 for purchase of 1.2 gig monthly bundle, valid for 30 days." To wannan yana ce mana kan cewa muka za su caje mu 150, kuma za su sayar mana da wannan 1.2 gig ɗin kenan, 1 gig bundle, monthly bundle. To kuma wannan lokacin ranakun date nasu gashi nan 30 days ne, in baka yi amfani da shi ba zai iya expire. To sai mu danna 1 to proceed. Muna danna 1 to proceed, kun ga ya kawo mana wajen cewa muna son mu ringa ya ringa mana auto renew, ya ringa siya mana da kanshi kowane bayan wannan wata ɗayan, sai mu danna auto renew. In kuma ba ma so koyaushe sai mun zo mun siya da kanmu, sai mu danna 2. Domin muna son koyaushe sai mun siya da kanmu ne. Bari ku kalla in muna da balance zai siya mana. To yanzu kun kalli ba mu da balance, ya ce mana kan cewa ba mu da balance. To in kuma ka riga da ka siya automatically, kana so ka duba balance naka, shi ma zaka zo ne still duk dai abin da ya waje ɗaya suke zance, duk process ɗaya ne, zaka bi su ne kawai a hankali. Shi yasa nake son ku gane abun. Sai mu zo mu shiga special data bundle din. Muna shiga, kun kalla ya kawo mana waje kamar haka, buy data bundle a muka shiga. To yanzu in muka shiga nan wajen, ba buy data bundle ba, view bundle balance. To wannan in mun riga da mun siya, muna so mu duba yawan data mu ne. To yayin da muka zo sai mu danna 2 kenan. Yanzu muna danna 2, muna so mu duba data da muka siya. To kun kalli ni dama already ina da data a wannan tsarin. Kun kalli gashi 628 da kabo kaza, 59 MB. To kun kalla ga expiring date nashi. Wannan ni na ba na 1 gig na yi ba, na wannan na weekly na yi. Ga date of wannan nashi, ga kuma date din jiya na yi ɗaya nake ga yau ma na ƙara ɗaya, saboda ina son ɗan yi amfani da wannan data nasu kaɗan. To yanzu kun kalli dai ga data na dai, ina da data. To bari in shiga in nuna muku yanayin yadda abin zai kasance ko me zan ce muku. Na farko bari in shiga YouTube ku kalla. Kun ga yanzu ina da data, kuma na ce muku data nan zai amfani a YouTube ne ko TikTok. Bari in shiga YouTube ku kalla. Kafin nan bari in gwada shiga wani website ku kalla. Bari in buɗe data. Afuwan, na manta ban buɗe datan ba. To yayin da ina buɗe datan, kun kalli gashi nan dai yanzu ina YouTube. Gashi nan dai yanzu kun ga ina YouTube, ga saƙonni ma kun ga suna shiga. Kun ga dai YouTube nawa dai normal dai ina amfani da shi. Zan yi muku playing wani video ma yanzu a haka ku kalla. Bari muku playing wannan video saboda in nuna muku kan cewa data nasu yana aiki.
अरे और सुनिएगा, दिमाग फेल हो जाएगा। अरे बताइए ना भौजी, और क्या चल रहा है? चैत में अदौरी चल रहा है, थ्रेसर से भूसा निकल रहा।
To data nasu kun kalla garanti ne, garanti ne, garanti ne. In dai ka kasance kana YouTube ko kuma wannan, garanti ne datan nasu. Kowane bidiyo ku duba da yadda yake buɗe dai, kun san dai data dai mai ƙarfi dai da mara ƙarfi dai, gashi nan dai kuna kallon dai data mara ƙarfi ba zai taɓa buɗe ma haka ba. To bari in zo nuna muku yanzu mun shiga wani website kuma. To yanzu kun kalli dai gashi a YouTube normal ko, bari mu zo Chrome ko, bari mu zo Chrome. Kun kalli ya ki shiga. Wannan akwai wani website namu ne, bari mu sake searching na wani website sabo. Bari mu yi searching ko YouTube ma, ga youtube.com, bari mu shiga. In muka ci sashi din zai shiga, da yake shi YouTube ne kuma datan a YouTube yake aiki, amma bari mu yi searching na wani website da again. Wani website ne ga Naira Workers, bari mu yi searching nashi. Kun ga ya ki mana, bari mu gwada shiga ko labaran nan ma mu kalla ko zai buɗe ko ba zai buɗe ba. Amma in YouTube ne kun ga ko ta Chrome ma yana shiga. Kun ga da yake YouTube ne, kun ga gashi nan YouTube ne, amma gashi ta Chrome ma ya shiga. Kun gani wannan da yake YouTube ne, kun ga gashi ta Chrome ma ya shiga. To kun ga dai yanayin yadda datan nasu yake aiki a YouTube ko TikTok, amma ni da yake yanzu bana TikTok, to kun ga ba zai nuna muku ba. Amma dai ga masu yin TikTok, wannan datan yana aiki a YouTube da TikTok sosai. To amma in kana da wani website kan gaskiya ba zai ma ba, amma in kana TikTok ko kuma YouTube, wannan datan naka ne ko wannan offer naka ne. Mun gode da kasancewa da Borno Free Tricks. Akwai hanyoyi da yawa da muke son mu fara kawo muku a wannan channel ɗin nan gaba. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku mana like, ku mana share zuwa ga yan uwa ga da abokan arziki. Mun gode, mun gode da kasancewa da Borno Free Tricks. Mu haɗu a bidiyo na gaba.
Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.